Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 19. Da alama Abdallah ka canza tun da har kake mun magana haka. Fakin yayi a wani shopping mall can wajen Marafa. To sarkin kunya, a buɗe idon mu shiga ko? Ki ɗau abin da kike so kin ji, yayi maganar yana ɗaga girarsa. Babu wani jan aji ta amsa da to tana buɗe ƙofar motar. Da maƙociyarsu Abdallah suka ci karo ita da mijinta sun fito. Tana ganin Abdallah da Ramla ta zaro ido, kaɗan ya rage bata faɗi ba wajen kallon su. Kasa haƙuri ta yi ta dubi mijinta. Honey, ka ga me nake gani? Maƙocinmu ne fa da aminiyar matarsa a wajen shopping. Murmushi mijin ya yi. Eh, halan baki san ya sake ta ba ma, yana shirin auro ta wai yadda na ji matar tasa ke cin amanar mijin da amininsa. Oh, nan ramuwar gayya ce kenan shi ma yake neman aminiyarta. Idan haka ne ya zama dabba ya kuma zama mace, tunda mata aka sani da halin ramuwa. Amma Honey, wallahi ba na jin Jidda za ta yi abin da ka ce. Kawai dai ya sake ta zai yi auren cin amana. Wannan yarinyar za ta ɗanɗana kuɗarta in dai wannan miskilin ne. Dubi yadda ya taho da ita fuskarsa kamar hadari, ita kuma sai wani murmushi take tana biye da shi. Ta ja tsaki ta buɗe mota. Kaya na gani na faɗa Abdallah ya biya kuɗi wanda Jidda ta zaɓa. Ita kanta mamakin yacce ya kashe mata kuɗi take yi. Ko da yake dama Jidda ta faɗa mata Abdallah baya ƙyashin kashe wa mace kuɗi ita da 'yan uwanta. Idan haka ne ta tsinci dami a kara, ita da 'yan uwanta za su huta. Ramla ce bayan ta yi sallar magariba ta samu ummanta a ɗaki a zaune kan dadduma, ta zauna gefen gado. Umma na riƙe da carbi ta ce, ya dai Ramlatu? Eh Umma, magana na zo mu yi, ina jin ki. Am dama Abdallah ne zai turo iyayensa maganar aure na, to Jidda ta yi min magana shi ne shi ma ɗazun ya ce in sanar da ke ki faɗa wa magabata na. Iyayensa za su zo gobe neman aure, in so samu ne nan da sati 2 suke so. Jim kaɗan Umma ta yi tana tunani ta nisa, sati 2 Ramla kamar ana gudu. Ke har kin amincewa aminiyarki za ki auri mijin nata, kina ganin ba za a zage ki ba? Ɗan ɓata fuska Ramla ta yi, ke Umma ya zan yi tunda sun matsa gashi na amince. Har mahaifiyarsa ta roƙe ni, yanzu so kike in ce musu na fasa? Gudun a ce na ci amana bayan na yi alƙawari na amsa. Ki duba ɗazun fa tare ya kai mu shopping da Jidda. To ni ma dai na sanar musu da hakan. Suka ƙi suka kafe. Kina ganin Jidda har fushi ta yi gashi na amsa su zo ɗin, yanzu ba ki ganin rashin dacewar haka? Ajiyar zuciya Umman ta. Abdallah mutumin kirki ne ana shaidarsa. Idan haka ne kin yi dacen miji, sai dai a yi addu'ar Allah ya zaunar da ku lafiya ke da aminiyarki, ya kau da shaiɗan la'ananne. Amma ina jiye muku haɗa miji duk amintarku kishi ba abin wasa ba ne. Miƙewa Ramla ta yi tana ƙoƙarin ficewa don ta gaji da maganar Umma. Ni yunwa nake ji Umma, bari in ci abinci. Sai ki sanarwa da su Abba maganar ƙanin mahaifinta. Da safe za ni in same shi in faɗa masa sai su zo nan su amshe su tunda nan za su zo. Ramla kamar ta taka rawa don daɗi. Abu ɗaya ne ke ɓata mata farin ciki idan ta tuna da Abba baya son ta. Da daddare su Abida na zaune a falo take cewa, Yaya Aibi na fara missing Abla wallahi. Kafin ya bata amsa wayar ta ta yi ƙara. Tana dubawa ta ga ita ce ta daka tsalle. Kaga ita ke kira na, ta ɗauka cike da zumuɗi. Abla ta kira sunanta cikin ɗaga murya. Murmushin jin daɗi Jidda ta yi ta amsa, nan suka ci gaba da hira cike da nishaɗi. Duk sai da ta gaisa da kowa na gidan. Tunda ta soma waya Nafisa ta kafe ta da ido har ta gama. Anty, na ji an kira ki da wani suna da kika kira waya. Eh Abla. Yatsuna fuska Nafisa ta yi, me kenan? Elder sister. Haka Ashima da Abida suke kira na. Idan kina so ke ma za ki iya kira na hakan. Jinjina kai Nafisa ta yi, daga yau Abla zan rinƙa kiran ki, insha Allah. Gyaɗa mata kai ta yi kawai, ta lura Nafisa akwai son hira. Sai kawai ta kwantar da kai a filo ta yi lamo. Tunanin da ke hana ta sukuni shi ya faɗo mata, Bilal. Gabanta ya faɗi. Ta rasa mai yasa yake hana rayuwarta sukuni. Ya kashe mata aure amma yana can ya mance da ita. Kuma ya zalunce ta ya zuba mata soyayyarsa cikin zuciyarta. Hawaye ne ya gangaro mata ta gefen ido. Ta kwantar da kanta a filo. Tun da safe Umman Abdallah ta fita da wuri ta isa gidan ƙaninta. Ta sanar masa da zai je nema wa Abdallah aure sakamakon mahaifinsa ya yi tafiya. Kuma bata sanar da shi Abdallah ya saki matarsa ba, don ta san yana da zafi. Nan ta yi breakfast ta dawo gida cike da zumuɗi take sanarwa da su Rumaisa za a je neman auren yayansu. Murna suka hau yi da ihu da tsalle, yayin da Afi ta miƙe ta fice daga falon duka suka bi ta da harara. Kya ji da shi za ki dawo hanya ma. Matar ƙanin mahaifin Ramla ita ce ta shiga masifa.
Anya Maman Ramlatu kun yi adalci kuwa idan Ramla ta auri mijin aminiyarta, duk da kun ce su suka nemi haka, aure fa ba abin wasa ba ne. Ba ni da yadda zan yi, don da idona na ga yarinyar tana kuka har gida ta zo da asuba take roƙon Ramla ta auri mijinta. Daidai Ramla ta ƙi amincewa ma fushi ta yi. Ko da na bi ta ina kira ba ta saurare ni ba. Ita aminiyar kin ji daga bakinta ko Ramla ta faɗa miki hakan da kika amince? Ina gudun a yi miki hali irin na ɗan yau fa. Maman Ramla a sa ki a kwali a zo ana zagin ku. Ɗan fata fuska Ummar Ramla ta yi ta soma gajiya da waɗannan maganganu na wannan matar. To ni ba ni za ki tsare da wannan tambayar ba, idan 'yar ta zo za ki iya tambayar ta, don yadda kike tambayar nan haka na yi mata. Ganin ran Ummar Ramla ya ɓaci ya sa ta ce Allah ya kyauta ya tabbatar da alkhairi. Ta ja bakinta ta tsuke. Nan ƙanin mahaifin Ramla ya fito shirye cikin manyan kaya. Barka da zuwa ranki ya daɗe, ya ce wa uwar Ramla cike da fara'a yana ƙoƙarin zama. Bayan sun gaisa ne ta sanar masa da maganar da ta kawo ta. Ya yi farin ciki sosai take ya kira wani ɗan uwansu ya shaida masa neman auren da za a zo, suka amince sannan Ummar Ramla ta biyo gidan. Wajen ƙarfe 11 Jidda ta shirya tsaf sanye da milk ɗin material ta fito falo, inda Gwaggo ke zaune. Barka dai Gwaggo, ta zauna, barka dai Jidda an fito eh. Kina ta kaɗaici ko ga shi yau su Fatima ba za su zo ba. Bari in shirya in shiga maƙota in samu Zee Baby in zo miki da ita in haɗa ku ƙawance ko yadda za ki samu 'yar hira. La Gwaggo dama kin bari ba komi ni ban ma fiye son zama da mutane ba. A sanyaye Jidda ta yi maganar. Yunƙurawa Gwaggo ta yi ta miƙe. Kin ga bari ma in shiga dole ki sami mai ɗebe miki kewa Jidda tunda kin zo ne ki manta damuwarki. Ki saki jiki ba kya yi zaman kaɗaita ba. Bari ina zuwa. Ta ɗau hijabinta da ta ajiye gefen kujera ta fice. WhatsApp ɗinta ta buɗe haka kawai ta samu kanta da buɗe profile ɗin Bilal. Hotonsa ne da singlet ya gyara gashin ya yi dariya. Wani takaici ne ya lulluɓe ta ta shiga tambayar kanta. Ke Jidda meye naki ma na buɗe hotonsa? Kina kallo. Mutumin da ya mance da ke ma yanzu? Hmm. Da sauri ta kifa wayarta tana ƙoƙarin ɗaukar remote. Suna zaune falo Gwaggo ta yi sallama. Bilal na gefe yana kallon hoto a wayarsa. Gwaggo ta bi ta bayansa. Hoton wayar idonta ya sauka kai amma bata lura ba ta shige. Oyoyo Gwaggo in ji Zee Baby da ke wa ƙanwarta kitso. Ke da na zo wajenki kuma na same ki kina kitso. Gwaggo me za a yi miki kina da aiki ne? Ammu ce ta shigo falon haba na ji murya kamar Hajiya Gwaggo barka da zuwa. Barka dai wajen Zee na zo ai. Ina so ta zo mu je gidana wajen baƙuwata ina so in haɗa su ta ɗan saba da ita ko shigowa ita ma sai ta rinƙa yi. Satar kallon Bilal Zee Baby ta yi. Su yaya ana ta kallon waya an share mu. Murmushi ya dubi Gwaggo ina yini ya gaishe ta. Cike da kulawa ta amsa masa sannan ya ce wa Zee, sa idonki ya yi yawa ke fa ma ƙawa kika yi fita zaki ni ma su Sagir nake jira su fita in zaga gari. To ku jira ni in je gidan Gwaggo in ga sabuwar ƙawata, idan na dawo sai mu je tare. Ɗaga mata kai yayi ya miƙe ya bar falon. Ta bi bayansa da kallo har ya ɓace. Gwaggo da Amma suka yi ‘yar hira har Zee ta ƙarasa kitso ta bi Gwaggo. Zee da Jidda suna zaune shiru. Ke kan baƙuwa tun da na shigo nake zuba miki surutu ke baki magana ne? Ko dan ke kyakkyawa ce? Murmushi ne ya subuce wa Jidda ke ma ɗin kyakkyawa ce ai Zainab. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yanzu zan tafi gobe zan zo mu yi hira. Ina so zan bi brother na da kyakkyawan baƙon gidanmu kamar ke. Za mu zagaya gari gobe zan zo mu yi hira. Ke ma za ki zo wajena ai wataran ko? Gyaɗa mata kai Jidda ta yi alamar i. Zee ta ce to kuma gobe idan na zo da yamma za mu je ki gaida Ammi. Kin ga sai mu ɗan taka ki miƙe ƙafarki ko? Ƙara gyaɗa mata kai ta yi tana murmushi. Zee ta lura da Jidda tana da fara'a amma ba ta son yawan surutu. Daga ganin yacce take komi sai dai ta yi murmushi. Sallama ta yi mata ta tafi. A falo ta tarar da Sagir da Bilal sun fito har za su wuce. Au, da tafiya za ku yi ku bar ni yaya Bilal? Cike da shagwaɓa take magana. Ɗaura fuska Sagir ya meye haka kamar wata jinjira? Ya Bilal don Allah ku jira ni mu je tare. Wallahi na je ne ina hira da sabuwar ƙawata, sai dai bata cika son magana ba. Sagir ya amshi zancen gashi ta haɗu da ke aku, suka tuntsire da dariya shi da Bilal. Ɓata fuska ta ka san me ga ta kyakkyawar gaske kamar ka yaya Bilal. Ɗaga gira ɗaya yayi really ta kai ki? Ina ta fi ni kyau yaya kyakkyawar gaske ce fa ta fi budurwarka kyau ma. Ta yi maganar cike da son gano idan Bilal na da budurwa don zuciyarta na raya mata abubuwa. Jim kaɗan ya kamar mai tuno wani abu, fuskar Jidda ya hasko.
Anya akwai wacce ta kai Hauwa'u sarauniyar mata kyau, sarauniyar da ta zame masa sanyin idaniyarsa? Ka yi shiru, Zee ta ce tana kallon ƙwayar idonsa cikin zulumi. Kamar daga sama ya ce, babu macen da ta kai budurwata kyau. Cikin ku har ƙawar taki, Sabuwa. Hmm, ta ce zuciyarta na harbawa. Don baka ganta ba ne. Amma zan shigo da ita ai. Ko kin shigo da ita ba zan kalle ta ba. Sagir ya katse su. Ke in za ki bi mu je ki shirya ki fito ki kuma tambayi Walida idan za ta don kar Amma ta ce mun bar ta. To ta ce ta shige. Sadakin Ramla 300,000 aka ba da da kuɗin gaisuwa. Nan aka sa ranar aure sati 2 masu zuwa. Da daddare Abdallah yana zaune a falon mahaifiyarsa, ƙannensa suna zagaye da shi su Mina sarkin rawar kai sai wani surutai suke yi. Ya Abdallah, kawai idan an yi aurenku da Anty Ramla ka haɗa mu da ita mu je umarar tare, tunda dama next month za mu tafi ko? Eh ai taren za ku tunda lokacin sun gama amarci. Yawwa Abdallah, na ce akwai wata hidima ne da za ku yi na bikin mu fara shirye-shirye don yanzun ne za ka yi auren da zan nuna farin ciki. Girgiza kai Abdallah ya babu abin da zan yi Umma, ai ba auren fari ba ne sannan kuma auren kin ga yacce za a yi shi. Babu wani shiri bare armashi. Haba Abdallah, ya za ka ce haka? Bayan yarinyar nan budurwa ce. Abba ne ya fito daga sashinsa ta ƙofar baya ya shigo falo sanye da riga da wando brown kaftani, hannunsa riƙe da makullin mota da wayarsa. Dukkansu suka shiga taitayinsu, banda Umma da ko kallon inda Abba yake bata yi ba tunda yake fushinsa. Barka da fitowa Abba, ina wuni? A sanyaye Afi ke gaishe sa. Ɗan murmushi Abba ya barkanki Ummul Khairi, ya kike? Lafiya lau Abba, ta amsa haɗe da murmushi. Da Rumaisa da Mina suka haɗa baki barka da fitowa Abba. Barkanku Amina da Rumaisa, ya amsa yana ƙoƙarin wucewa. Tsugunnawa Abdallah ya haɗe da ƙasƙantar da kai cikin faɗuwar gaba da fargabar ko zai amsa ya soma gaishe sa Abba barka da fitowa, ina wuni? Abba bai ko san Abdallah na wajen ba har zai fita ya dawo. Hajiya wato baki da tsoron Allah ke ko? Ashe baki da hankali baki da tunani? Har yanzu baki san me ke maki ciwo ba, baki san rayuwar duniya ba? Amma ki bi duniya a sannu kin ji don za ta karantar da ke. Yanzu na san cewar ke kaɗai ce kika haifi Abdallah Habiba. Haba Alhaji. Me kake faɗi haka, ya za ka ce haka? Cike da takaici ya ce, eh ke kika haife sa, ke ce ke da ikon sa shi ya yi ko ya ƙi yi. Kin sa shi ya saki matarsa kuma kina shirin aura masa wata cikin sati 2. Saboda ki nuna min iyakata ni da 'yan uwanki kika sa ya je ya shiga gaba don nema wa ɗanki aure. Ko Habiba? To ku sani taron biki sai dai ku yi a wani waje ba a nan ba. Gumi ne ya karyo wa Umma ta sa hannu ta share cikin damuwa da tashin hankali take kallon yacce Abba ke magana cike da izza da isa. Sanin halin Abba ya sa ta sunkuyar da kai ba tare da ta ce komi ba. Zuciyarta ce kawai ke tafarfasa. Sannan a gaban yaranta yake ce mata ba ta da hankali duniya za ta bi da ita. Matuƙar ta ce za ta yi masa musu to ta san zai mata abin da ya fi hakan. Har ya kai ƙofar fita ya nuna Abdallah da yatsa. Ba na so ka ƙara ganina a hanya ko a ina ka nuna ni ɗin ubanka ne. Cikin ɗaga murya Abba ke maganar. Wata irin razana Abdallah ya yi yana kallon Abba cikin tashin hankali. Ga gumi da dama ya gama jiƙewa da shi. Eh, ka kalle ni da kyau Abdallah, mun kai matsayin da zan sa doka ka karya, saboda ka dogara da kanka ka samu abin duniya. Mun kai matsayin da zan baka umarni ka tsallake umarni na ka bi umarnin mahaifiyarka. To da kai da ita dukkanku ba ku isa ba Abdallah, kun yi kaɗan wallahi. Duk abin da za ku yi ku je ku yi wani waje amma ba a cikin gidana ba. Don nan muhallina ne Abdallah. Rugowa Afnan ta yi ta riƙe ƙafar Abba ta fashe da kuka. Don Allah Abba ka yi haƙuri ka yafe wa Yaya Abdallah da Umma. Kallon Afnan ya yi cikin takaici da ɓacin rai ya janye ƙafarsa ya fice. Umma ki bi Abba ki ba shi haƙuri, kina jin fa abin da yake cewa. Rumaisa ke magana kamar za ta yi kuka cikin damuwa. Nisawa Umma ta yi zai sauko haka yake idan ya yi fushi. Kaiwa da komowa Ramla ke yi cikin ɗakinta da waya a hannunta. Wayar Abdallah ta ƙara kira a karo na biyu. Yana kwance a kan gado yana kallon silin kalaman Abbansa ke yi masa yawo a tsakar kai. Anya ya yi wa Abbansa adalci haka da ya yi masa, na nuna masa iyakarsa? Kiran wayarta ne ya shigo ya ɗaga wayar a hannunsa ganin ita ce ya kifa wayar ya yi tsaki. Ya maida kansa kan filo cike da damuwa. Abba ya kasa fahimtar abin da Jidda ta aikata yake ƙoƙarin sa shi ya koma zama da ita. Shi Abba me yasa zai yarda da Jidda fiye da yadda ya yarda da ɗansa na cikinsa?
Wani abu ne ya taso ya tokare masa maƙogwaronsa. Tsaki Ramla ta ja. Shin ina ya shiga ne ina kiransa ba ya ɗaukar wayata? Ina lura da yanayinsa da take-takensa a 'yan kwanakin nan. Zuciyarta ke ƙara azalzalarta. Ta ƙara kiran lambarsa a karo na uku. Kiran wayarta ne ya shigo wayarsa. Fusata ya yi yana kallon wayar, bai san mai ya sa wasu mutanen jahilai ba ne jakai. Ta yaya za ka kira mutum fiye da sau uku ka ci gaba da kira? Da zarar ka kira na farko ba a ɗauka ba, ka kira na biyu ba a ɗauka ba, ka san mutum bai kusa da wayar, yana wani uzurin ne. Idan ka yi na uku sai ka bari, amma ka ci gaba da kiran waya? Katse wayar ta yi ta sake kira. A fusace ya ɗauki wayar. Ta gefen Ramla kuwa ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Hello dear, ina ta kiran ka ba." Ba ta ƙarasa ba ya katse ta. "I don't feel like receiving your call ne shi ya sa," ya ce cike da isa yana ɗaure fuska kamar tana ganinsa. Cire wayar Ramla ta yi a kunnenta ta kalla, anya Abdallah ne ta kira? Ta ƙara mai da wayar, cikin rawar murya ta soma magana. "Ok, I'm sorry please, fatan ban ɓata maka rai ba ko?" A sanyaye ta yi maganar tana cije baki. Jin yacce ta ba shi haƙuri ya sa jikinsa ya ɗan yi sanyi duk da ɓacin rai da yake ciki ya danne. Tun da kika ga ban ɗau wayar ba ina da uzuri. Next idan kika min miss call ɗaya ban ɗauka ba kar ki sake, ki bari wani lokaci, ok? Ya ce. Ɗaga kai ta yi kamar yana ganinta ta ce, "Ka yi haƙuri dear. Don ko Jidda ba ta min call haka," ya datse wayar. Jefar da wayar ta yi kan gado ta faɗa gado ta kifa ciki, tana sauke numfashi sama-sama. Mamakin Abdallah ne ya lulluɓe ta. Ji yadda yake mata magana cikin gadara ko a jikinsa. Ta lura iya gaskiyarsa yake maganar. Juyawa ta yi ta kwanta rigingine sannan har ta fara mata misali da matarsa, kenan har yanzu da gugguɓin son Jidda cikin zuciyarsa. Kishi ne ya turnuƙe ta, ta ji kamar ta je ta kashe Jidda ta huta. Wai me ya sa Jidda ke neman zamar mata ƙarfen ƙafa? Dole ma ka mance da Jidda Abdallah, don kai mallakina ne yanzu ni kaɗai. A fili ta yi maganar, zan mantar da kai Jidda, za ka bambance tsakanin Jidda da Ramla, ba ɗaya ba ne ba, ko a alphabet na sunanmu akwai waɗanda suka sa bambanci. Yau ta kama sati 2 yau ya kasance auren Ramla da Abdallah. Ƙannen Umman Ramla ne zaune a falon suna gyaran cabbage da za a sa a jollof. Umma Ramla ta fito ta sha leshi sai ɗaukar ido yake yi. Sannunku da aiki Murja, ana ta fama ko? Suka amsa, i wallahi, ka ga uwar amarya gaskiya kin yi kyau sosai, Allah ya sa alkhairi. Washe baki Umma ta yi amin ta wuce su ta yi waje. Nan aka soma gulma masu yankan kabeji, Murja wannan wani irin biki ne babu armashi kamar bikin bazawara. Wai ko kin san jiya da za mu sa Ramla a lalle babu wani wanda ya zo daga dangin yaron nan kuwa? Waigawa Murja ta yi. Hmm, Barira kenan, to ni yadda na ji ma an ce uban ɗan bai son auren gaba ɗaya, don yanzu haka gidan angon babu wani sha'ani da ake yi, shiru ne, gwara ma mu nan muna ta sha'aninmu. To mai ya sa hakan Murja? Ita Maman Ramla dukiya ce ta rufe mata ido take ƙoƙarin miƙa 'yarta irin wannan gidan. Ina jiye musu wulaƙanci kuwa. Ramla ce ta fito daga ɗakinta ta ci ado sosai ta sha lalle ta yi kyau na kece raini. Don Abdallah ya zubo mata kaya a akwati, don 12 Umma ta sa shi ya yi. Ta ji hirar da ƙannen Umman take amma sai ta basar ta yi gaba. Wasu ƙawayenta da suka yi makaranta tare su biyu suna biye da ita. Su ma ƙarya ta zuga musu cewar dangin mijinta a Jamani suke, shi ya sa ba za a yi wani taro ba, sai sun dawo. Ƙarfe 2:30 na rana a ƙofar gidan Alhaji Auwal aka ɗaura auren Ramla da Abdallah, inda mutane suka shaida aka ɗan yi walima aka watse. Mahaifin Abdallah kuwa ya kai ƙololuwa a ɓacin rai, hakan ya sa yana sashinsa yana harhaɗa wasu takardu da dama zai je Dubai da su, nan da nan ya kira waya aka yi masa booking private jet don tafiya. Umma ce ta taso Abdullahi yana sanye da blue ɗin shadda mai ruwan sararin samaniya, da hula da takalminsa da agogo baƙi masu tsadar gaske. Suna shigowa Abba ya daka musu tsawa. Ku fice min a ɗaki, me kuma kuka zo ku yi min a nan Habiba? Kamar ni da girmana a cikin garin nan yau na je masallaci na Juma'a duniya ke nuna ni ana ɗaura auren ɗan da na haifa da wata nan mutane ke tsegumin cewa ban halarci wajen ba. Duniya ba ta san da cewar ɗana zai yi aure ba kamar aurensa na fari. Tsugunnawa Abdallah ya gaban Abba, ka yafe min Abba, na yi kuskure amma. Ɗaga masa hannu Abba ya idanuwansa sun yi jajir. Ya ishe ni haka Abdallah, ka yi abin da kake so ko a lokacin da ka ga dama. Amma za ka neme ni ni ma a Lokacin da babu abin da zan iya yi maka Abdallah. Za ka zo da ƙafafuwanka lokacin da gari ya waye maka. Ka bi mahaifiyarka ka fice min a ɗaki. Miƙewa ya bi bayan Umma, wani irin zafi da tsanar Jidda ne ya ji cikin zuciyarsa. Don duk saboda ita ne hakan ta same shi. Ƙarfe 4 na yamma ya ɗau waya, yana tare da 'yan wajen aikinsa da suka zo masa Allah ya sanya alkhairi, ya kira wayar Ramla.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.